Lights ɗin is working?
We can move, no, we can move anywhere. Why is it there?
Kamar yadda kake gani, wannan wata gagaruwar nasara ce da Allah ya bamu cikin irin hikimomin Ubangiji da aka kama wa'annan mutane wa'anda su ne ake amfani da su ana shigo da makamai iri daban-daban da ake hallaka al'ummarmu. To alhamdulillah, na farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Na biyu, ina ƙara godiya ga duka jami'an tsaronmu da suke bakin ƙoƙarin su tabbatar da cewa duk irin wa'annan mutane da ke kawo mana illa a wannan jiha tamu, Allah ya tona musu asiri kuma suna shigowa hannu. Ina tabbatar maka gwamnatin Zamfara tana kashe kuɗi masu yawa zuwa ga 'yan sanda, sojoji da su kansu jami'ai farin kaya don tabbacin cewa sun yi aiki yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah ina gani cewa suna wannan aiki. Abin daɗi shine kama irin wannan mutane wanda kuma za mu ci gaba da ba su taimako kamar yadda muke yi har sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi a wannan jiha.
Me kiranka ga gwamnatin tarayya domin a inganta tsaro, musamman a boda inda ake shigo da waɗannan kayayyaki?
Abin da zan iya cewa kullum shine za mu ƙara roƙo yanda border ɗinmu take. Don yanzu kaga wannan makamai tun daga wajen Nijar aka shigo da su, wanda jami'an DSS suna biye da su har lokacin da suka kawo wajen Ƙauran Namoda. Allah ya ba su iko suka tare wannan mota, don duk wannan a cikin mota aka kama su. Kuma abin takaici shine waɗanda suke abubuwan nan fa 'yan jihar Zamfara ne, ba 'yan wasu jiha ba. Shine babban abin takaicin. To amma bisa ga irin addu'o'in da al'umma suke da kullum muke roƙonsu su yi addu'a Allah ya ci gaba tona masu asiri, to Allah yana amsa wannan addu'o'i. Kuma ina roƙo da su ci gaba da wannan addu'a don samun nasara bisa ga irin waɗannan miyagun mutane da irin aikace-aikacen da suke yi na rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu da makamantansu.
Wancan AK 103 ba ka kaga shi AK 1.